Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan da haka sake kasance da ku a wani sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe yakan mai da hankali akan al'amuran da suke shafaruwa a nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja, zamantakewa, al'ada da kuma harkan kasuwanci da kuma wasu al'amuran da suka shafi nan babban birnin tarayya Abuja da kewayenta. Wanda kuma ciki ikon Allah mun ɗan ratsa ne makocin babban birnin tarayya Abuja, wato jihar Nasarawa. Mun gayyato ƙungiyoyin matasa domin mu ji ra'ayoyinsu akan yadda suke tafiya da al'amuransu wajen samar da zaman lafiya da haɗin kai da kuma ganin yadda za a taimaki matasa wajen koya musu sana'o'i da kuma sauran ɗaiɗaikun al'amura. Wanda kuma cikin ikon Allah, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Idan muka je take lokaci da muka dawo.
Akwai babanmu. Har yanzu dai wannan wuri da muka aje ma zababbunmu, shugabanni, kansiloli da sauransu, wasu har yanzu suna zaune a wurin, su ɗan matsa da Allah. Taro. A taƙaice, akwai Honorable Mahmuda Muhammad. A dakata mu gani. Yaran nan su yi a hankali, su koma gefe.
Kowa riga da 200 naira, an ka yi total, an ka haɗa kuɗin ƙwairo da na yara. Ba ni mamakin.
Alhaji Sale Adamu Iyan Misau, wanda Allah ya ba shi iko daga lema ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, duka muna son kowa da ya zo nan wajen ya bar nan a cikin annashuwa da farin ciki.
Muna godiya, muna godiya, Alhaji, muna godiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ma Allah godiya da ya nuna mu mana wannan rana. Kafin mu fara, zan gabatar da gabatarwa na manyan iyayenmu da suke wannan wuri. Mai girma, mai daraja hakimin Fai, Sarkin Fai, Alhaji Abubakar, muna ma barka da zuwa. Hakimin Garki Hausa, Alhaji Abubakar, wakilin Sarkin Garki, dakacin Sarkin Hausawan Karu, Justice Mutalli Dogo, a Court of Appeal Judge, Barista Mai Nasara Koguna, Chairman Code of Conduct Bureau, Honorable Yusha Ahmad Garki, Commissioner, INEC Commissioner, Niger State, da dai sauran manyan baki da muka gayyato su nan, a yi haƙuri, zan ka mutunta dukkan gabatarwa da aka gabatar saboda lokaci, amma a ƙarshe zan so in gabatar da shi mai girma Honorable Mika Yohana Jiba, a wancan former member House of Rep, AMAC Bwari Federal Constituency. Muna ma barka da zuwa. A bayanin da ke gaba na keynote address da muke son gabatar a wannan wuri, dakacin Karon Hausa, Alhaji Ismaila, muna ma maraba da zuwa. Da yayanmu Alhaji Ɗan Tsoho Abubakar da hakimin Karo Hausa, muna ma muna muku barka da zuwa. Ina son in fara da wannan bayani kamar haka. Wannan taro mun shirya shi a nan Garki Hausa ba don komai ba ne, domin nuna al'adu na Hausawa. Al'ada shi na Malam Bahaushe a ko'ina iri ɗaya take, iri guda ne. To sai muka lura cewa shekaru da suka gabata, a gaskiya yaranmu da suke tasowa, wasu al'adun da yawa ya ɓace, al'adu da yawa wanda asali can muna gudanar da
Allah ya kara ma sarki lafiya. A duba da cewar Allah ya baka ikon zuwa wajen wannan taro, yaya ka kalli yadda ake raya al'adun Hausawa da kuma yadda mutane suka halarci wannan taro a yau?
To alhamdulillah, na ɗaya za mu nuna godiya ga su shugabannin da suka yi tunanin wannan farfado da wannan al'adu. In kun lura za ku ga cewa yawanci wayannan abubuwan suna son su bace. Kuma idan mun zauna haka kawai ba farfado su, to bacewan za su yi. Kuma yara za su taso ba su san cewa wayannan abubuwan suna nan ba wanda ya kamata ba su muhimmanci. So na farko za mu gode musu su shugabannin da suka sa a farfado da shi. In ka ga yanzu mutane ga su sun cika a wuri saboda su zo su kalli me da me za a yi. Banda ma Hausa da Fulani suka taru, ai akwai sauran yare wanda suna nan killa ba su taɓa ganin wannan abun ba. To abu ne wanda ya kamata ce mutane su gani, sannan su nuna ga irin abubuwan da ake a ƙasar Hausa wanda suna da muhimmanci sosai. So gaskiya abu ne da ya kamata a yaba musu. Shi ya sa ma da na samu gayyata na ce tabbatacce duk abin da nake yi zan bari saboda in zo ƙara musu goyon baya. Ka san ita a cikin masarautun Abuja, ita masarautar Fai ita ne take wa cikin san Hausa da Fulani. Dalilin da ya sa kaga mun ba da himma kenan ma mu zo mu ga abin da ake yi, saboda mu ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Duba da cewar ku sarakuna iyayen al'umma, a koda shekaran ku shine haɗa kai a kuma zauna lafiya. Me ya saƙon ka ga al'umma a daidai wannan lokaci?
To gaskiya, idan an lura yanzu irin matsalolin da ake fama da shi na rashin tsaro yanzu, particularly a nan arewa ta Najeriya, particularly Hausa da Fulani, ana samun matsalolin da ke kawo insecurity wanda ba san mu da wannan halayen ba.
So dole ne a ma mutane ma bayani akan cewa a ƙoƙari, in kun lura ana ƙoƙari ma a raba Hausa da Fulani ma yanzu nan, akwai wanda suna da wannan aƙidan yanzu nan a haɗa su rikici. To mu kuma ba za mu yarda da wannan ba. Kullum mun samu furi muna gaya mutane cewa Hausa da Fulani duk ɗaya ne. In ka yanka jinin wannan, za ka ga jinin wannan a ciki. To ba san mu da ta'addanci ba, ba san mu da rashin zaman lafiya ba, an san mu da aƙidu masu kyau wanda ana koyi ma da mu. So ya kamata a ce irin wannan wuri mutane su ɗauki irin wannan darasi na son zaman lafiya da kuma nuna jagoranci yadda za a yi koyi da al'adun da Hausawa ke yi.
Musamman Arewa.
Muna kira ga shugabanninmu na Arewa, musamman waɗanda suke cikin gwamnati, ya kamata su koma yadda take a gargajiya da tsakanin mai anguwa, dakaci, hakimi zuwa sarki. Idan baƙo ya shigo ƙarƙashin mai anguwa, mai anguwa ya sanar da dakaci, dakaci ya sanar da hakimin shi, hakimin shi kuma ya sanar da sarki, sarki kuma ya ɗauka ya kai ma na gaba da shi, gwamnati. Ina gani in aka dawo da irin wannan al'adu irin na da, to ina mai tabbatar maka tsaro zai samu a Najeriya, particularly arewacin Najeriya, wanda Turawa sun zo sun same mu da al'adunmu da gargajiyarmu yadda muka saba yi da. Kaga da ba mu da irin wannan matsaloli. To amma yanzu mai anguwa bai da daraja a wurin talakan shi. Idan talaka ya kawo labarin abin da yake faruwa wurin mai anguwa, mai anguwa yana tsoro saboda bayi da daraja a wurin talakan shi. Amma muna kira da hukumomi su dawo da wayannan al'adun. In sun dawo da wannan al'adun, ina mai tabbatar maka da mugun iri da kuma iyaye wanda ba su da tarbiyya, don tun daga nan ake lalacewa. Daga nan an gane ɗan da bai da tarbiyya, sai a yi ƙoƙari a sanar ma gwamnati. Da haka sai a samu tsaro.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode.
Alhamdulillah, masha Allah.
Na duna.
Ga ɗan wani na ginde yala.
Dutse sarkin tauri shi ma ya zo da mutanensa ya gara.
Ya zo da mutane.
A ranar babu yunwa, babu ƙishirwa. Ranar a sakko. Na Alhaji Baladi Hiyo, sarkin bakan mutane Jalingo. Kai, kayan kamfani.
DJ, ga shi nan ɗan Fulani zai baka. Yawa.
Gudanar da wasan wannan a ɓangare bai yi ba, muna kira a gare su da cewa da Allah idan wasu.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا من جميع السيئات، وتبلغنا بها إنك أعلى الدرجات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mai girma Sarkin Fai, wanda mun tabbata yana hanya, ya riga ya shigo gari, yana gidan Sarkin Garki. Mai girma wakilin Garki wanda zai zo a madadin Sarkin Garki, mai girma hakimin Garki Hausa Alhaji Umar Abubakar, mai girma hakimin Karo, shi ma yana nan ya halarci wannan guri, mai girma dakacin Karo, mai girma mai shari'a Abdulmutalib Dogo, mai girma kwamishinan INEC na jihar Niger, mai girma Iyan Misau, mai girma dakacin Karo, mai girma Sarkin Fawan Karo, mai girma mai nasarar Kogo, shi ma yana nan ya halarci wannan gurin. Chairman ne na Code of Conduct Tribunal, mai girma madakin Garki, mai girma tsohon sakataren Abuja Municipal Area Council, mai girma kansilan Garki, mai girma PDP Vice Chairman Honorable Mahmud Muhammad, masu girma manya-manya da Allah ya sa ya suka halarci wannan guri, mune muku gaisuwa ta addinin Musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda kasancewar jama'a da suke nan da yawa, ido da harshe, ido ba zai iya ganin kowane bako da ya halarci wannan guri ba, kuma harshe ba zai iya faɗan duk wanda ya halarci wannan guri ba. Ana na ba da haƙuri da kuma afuwa, amma mun gyara shi kan shi dan uwanmu mai girma Barista Kogo shine Sarkin Arewan Katsina. Saboda taro ne na gargajiya da al'adu, duk wanda baka faɗi sarautansa ba yana buƙatan a faɗa, kuma mu ma muna so a faɗa a nan saboda kowa ya san kowaye. Masu girma matasa da mata da suke wa'annan gurin, masu girma wa'anda suke kan dawakai da wa'anda suke midiya, Allah ya muku albarka. Saboda ƙarancin lokaci, za mu so mu je straight to the point. Za mu so mu miƙe ba tare da ɓata lokaci ba. Mun riga mun ɓata lokaci a baya, ya kamata a ce mun fara wannan taro tun kafin yanzu, amma kasancewar al'amari na shirye-shirye da sauransu, muna ba da haƙuri. Abin da ya sa matasa na gari da kuma shugabanni na gari suka ƙirƙiri irin wannan taro da ake yi kowane kwana 2 bayan sallah, na daga ciki an fara mantawa da al'adu na gargajiya, musamman na Hausawa da Fulani. A duk lokacin da aka ce maka wannan al'ada ne na Bahaushe, ya riga ya fara ajiye shi, ya fara mantawa da shi. To sai muka yi tunanin cewa ya kamata a irin wannan lokaci mu ƙirƙiri dama wanda za mu ba matasa na Hausawa da Fulani a rinka haɗuwa ana biki na gargajiya, wato ma'ana bikin sallah da kuma nuna al'adu na gargajiya, don wasu al'adun da aka manta da su ya zama an tuna da su. Okay. Kamar da nake faɗa, a afuwa, akwai sunaye da dama na manta da su. Akwai tsohon mandate secretary na area council, babanmu, yayanmu Alhaji Dan Tsoho Karu, dan takara ma na Abuja Municipal Area Council, Honorable Samuel, shi ma yana tare da mu a nan. Kamar yadda nake bayani, al'adunmu sun fara komawa gefe, an fara ajewa. Wasu yaran suna tasowa har suna tunanin cewa ba mu da al'adu na gargajiya. Shi yasa muka yi tunanin cewa ya kamata dole mu kirkiri dama wanda za a zo ana displaying al'adu na gargajiya, musamman na Hausawa da Fulani, ko kuma wasu al'adu namu da suke arewa, don yaranmu da suke tasowa ko kuma yaran yaranmu su gane cewa muna da al'adu. Na daga cikin abin da nake so in gaya mana anan don mu tabbatar da cewa wannan abubuwan suna gushewa. Wata rana muna zaune a gidan Sarkin Garki ana tattaunawa. Da ni da ɗaya daga cikin hakimin Sarkin Garki, sai muƙaddama ta kama mu, ana faɗin cewa makarantar boko ya fi tasiri akan al'adu, ko kuma makarantar boko baya taɓa al'adunmu. Ni kuma na tsaya daga jikin gefen waɗanda suke tunanin cewa makarantar boko ya taɓa daga cikin al'adunmu, har ya kai ga wani lokaci al'adun namu ma ba su da amfani, yaran namu yaranmu ma suna mantawa. Ɗaya daga cikin hakimin ya ce shi bai yarda da haka ba. Sarki ya ce to in ba shi hujja. Daga cikin hujja na sai na kalli wannan hakimin na ce masa, "Mai girma hakimi, ina so in tambaye ka, kana tunanin cewa babanka yana jin yaren da babansa ke ji daidai?" Ya ce a'a. Na ce, "To kai kana jin yaren da babanka yake ji daidai?" Ya ce a'a. Na ce, "To haka ma yaronka ba zai ji yaren da kake ji kamar yadda kake ji ba. Shi ma yaron yaronka." Daga wannan lokaci yare ya fara taɓarɓarewa, al'adunmu sun fara taɓarɓarewa. So da wannan muka ga cewa ya kamata mu ƙirƙiri dama don mu rinka fito da al'adunmu, yaranmu su san muna da al'ada. Allah ya sa duk wanda ya zo wannan taro a tashi lafiya, ya koma gida lafiya. Allah kuma ya sa mu dace. Allah ya ɗaukaka al'adunmu, Allah ya ɗaukaka addinanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah na musamman ma sarakuna da suke wannan guri, ja musu a wuri a ganin fili, kada doki ya je ya karo da wani. Allah dai ya
Kawo a cikin wannan fili, duk wacce take da yaro, da Allah ta rike yaronta ko yarinyarta, kowa ya rike ɗansa, ƙananan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da farko ina ma Allah godiya, madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana, ranar babban sallah daga cikin ibadunmu a matsayinmu na musulmai. Alal hakika rana ce ta farin ciki ɗaukakin Hausawanmu da ke wannan babban birnin tarayya na Abuja, particularly Garki Chiefdom, domin kasancewan Abuja ƙasa ce, cibiyar ƙasa na Najeriya, cibiyar ƙasa na Afirka. To muka ga ya dace, tunda wannan ƙasa ce tamu kuma tsakiya ce ta arewacin Najeriya, a matsayinmu na al'umman Hausawa da Fulani na wannan ƙasa, mu nuna bajintarmu da farin cikinmu da godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala da ya mana wannan baiwa ya kawo mu wannan lokaci. Alal haƙiƙa al'umman Hausawa duk da suke a koda yaushe suka samu kansu yayin bikin azumi ne ko kuma babban sallan Idi, sukan nuna bajinta da farin ciki. To kasancewa nan ma gida ce, muna da arewacin ƙasan, amma nan ne cibiyar ƙasa kuma nan ne center na arewacin Najeriya. To shi yasa al'umman Hausawanmu suka nuna bajintarsu cewa suna nan har wa yau ba su manta da al'adunsu ba. Muka zo kusa da juna, muka shawarci juna cewa mu aje shi kowane shekara na babban sallah mu zo mu nuna wa duniya bajintarmu da al'adunmu, domin kamar yadda magabata suka gaya mana, kar mu manta gida, kar mu bar gida. Ko da muna nan babban birnin tarayya Abuja, mu tabbatar da duniya cewa lallai akwai Hausa Fulani a nan babban birnin tarayya Abuja. Lallai rana ce ta farin ciki, kuma sarakunanmu, iyayen ƙasa, sarakunan Hausawa da Fulani suna cike da farin cikin nuna wannan al'ada. Insha Allah, in Allah ya kai mu shekara mai gabatowa, sai mun yi abin da ya fi haka. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Mai Nasara Ibrahim Kogo Umar, shugaban kotun kula da ɗa'a ma'aikata ta Najeriya. Na zo nan a matsayin babban bako, kuma na yi murna ƙwarai da gaske, saboda shekara da shekaru nukan zo nan. Duk abin da ya shafi al'adunmu abu ne wanda yake dole mu fito da kishi da duk ƙarfinmu da kuma duk abin da ya kamata mu bunƙasa shi. Tsarin mulkin Najeriya kan shi ya ba da wajibci na cewa mutane su taimaka wajen bunƙasa al'adunsu da tarihinsu domin su taimaka ma gwamnati. Ina magana sashi na 21 da 23 da 24. Sannan kuma idan demokradiyya ana yin ta domin jama'a ne, daidai da sashe na 14 sakin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya, to dole ne demokradiyyar a lankwaso ta, a aura mata zobe, a shirya mata auren zobe da al'adunmu da yarenmu da kuma tarihinmu. Rashin yin wannan abu shine ya kawo mana ko kaci ko gaba ko baya da muke ganin demokradiyya muna ciki. Duk matsaloli na tattalin arziki da matsaloli na zamantakewa da matsaloli na siyasa da duk matsalolin da ke fuskantar demokradiyyar Najeriya, in an dawo an haɗa demokradiyyar mu da tarihinmu da al'adunmu da komi, komi zai taho ya tafi daidai. Mara daga cikin matsalolin da ya sa kenan kuka gani, saboda ita demokradiyya tsari ne wanda yake na ƙasashen Turawa, daidai da al'adunsu, daidai da tarihinsu. To saboda haka dole ne mu shirya abubuwa wanda suke daidai da haka, shine zai kawo mana maslaha da duk matsalolin da muke fuskanta a Najeriya ta yanzu. To kira na a nan shine a yi kwaikwayo da wannan taro da mutanen Hausawa, al'ummar Hausawa na Garki suke yi. Ya kamata gwamnati ta shigo ciki. Mai martaba Sarkin Garki baya da dalilin da ba zai riƙa tare ta wannan taro ba. Mai martaba mai girma ministan Abuja bai da dalili da bai riƙa taro hada wannan taro ba. Mai girma minista ta harkokin al'adu ba ta da dalili da ba za ta riƙa zuwa wannan abu ba. Suna da nauyi, saboda me? Bukatun jama'a ku shine ya kamata ya zama alƙibla inda za ku riƙa tafiya a matsayin ku na shugabanni. Muna buƙatar kowa da kowa ya shigo a farfado da waɗancan abubuwa na da. In zai yiwu a riƙa yin hawan nan guda biyu, akwai hawan sallah wanda za a riƙa yi a zo a taru, wanda yake kuma zai zama mana daidai da ranar sallah. A Area 10 a zo a riƙa yin wannan taro, ministan Abuja ya shugabanci taron, duk sarakunan Abuja su zo wurin, duk ƙabilu daban-daban su zo wurin. Na biyu kuma a yi taron Abuja, taron fada shugaban ƙasa wanda za a riƙa yi a Eagle Square. Shugaban ƙasa ya zauna, duk ministocin su zo, wakilan kowace jiha su zo su nuna al'adunmu, su nuna abubuwanmu, jakadan ƙasashe daban-daban na duniya su zo su gani, su san cewa Najeriya ba haka muke ba. Hausa ita ce ta shidda a duk duniya, mu ne kuma na biyu al'adu a duk duniya. In banda ƙabilun Mongolia, ba waɗanda suka kai Hausawa al'adu waɗanda suke na sosai, waɗanda za a buga ƙirji a yi alfahari da su. Hausawa suna da buƙatar su haɗa kansu. A cikin miliyan 325 na yawan Hausawan duniya, abin kaico ne a ce ba mu da ƙasashe da ke amfani da yare, sai kwanan nan da Jamhuriyar Nijar suka fara. Saboda haka yayi kyau. Ranar 18 ga watan Agusta shine ranar Hausawa ta duniya duka. To akwai buƙatar gwamnati ta ba da kayan aiki a riƙa bunƙasa al'amura da ya shafi Hausawa, a riƙa fitowa ana nuna haka. Kuma mu yi kira da murya mai ƙarfi akan cewa lokaci yayi da yaren Hausa zai zama yaren Jamhuriyar Najeriya. Dole Allah bai mana yawa kashi 68 bisa ɗari Hausawa ba ko kuma masu magana da yaren Hausa, amma mu tsaya ana magana da yaren mulkin mallaka'u. To wannan ya nuna mana cewa har yanzu ba mu samu 'yancin kai ba. Saboda haka mun yi murna, na yi murna zuwa nan, na yi murna ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri akan duk wanda yake da hannu wajen tabbatar da nasarar wannan taro. Mun yi murna ƙwarai, muna murna kuma muna addu'a a cewa shekaru masu zuwa a shirya wanda ya fi wannan gawurta. Na gode ƙwarai.
A to za mu mu cikakken sunanka da kuma matsayinka a cikin wanda suka shirya wannan taro.
To, sunana Ibrahim Muhammad, ni ne chairman na Garki Hausa Development and Cultural Association.
To duba da cewar yau wannan rana ce da ake tunawa da al'adun Malam Bahaushe da kuma sauran ƙabilu, shin yaya ka kalli wannan taron da yake gudana a daidai lokaci?
To alhamdulillah, na farko gaskiya na mika godiya ga Allah subhanahu wataala, ganin cewa wannan taro ya yiwu, muna cike da farin ciki. Dalili kuwa, in ka kalla jama'an da suke nan gurin, kowa na cikin murna. Kuma dama mun yi haka nan ne don al'umma su farfado da al'adunsu, don su gane cewa lallai suna da al'adu. Al'adun nan kuma da suke da shi, ya za su yi su nuna ma duniya cewa suna da shi? Sai ire-iren wannan irin taron.
Kuma muna gode wa Allah gaskiya da ya bamu wannan lokaci mu har muka fuskanci wannan lokaci, kuma Allah ya tabbatar mana cewa mutane da yawa sun halatta, kuma muna godiya sosai ga mutane da suka halatta wannan taro. Gaskiya ina cike da farin ciki wanda baya misaltuwa. Dalili kuwa, in ka kalla irin manyan sarakuna na Abuja wanda suka wakilci wannan, suka zo wannan taro, gaskiya babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Muna kuma godiya na musamman da Sarkin Garki wanda ya sasa aka samu wakilci a nan gurin, da kuma zaka ga manyan gwamnatin tarayya wanda duk suna nan gurin. Babu abin da za mu ce sai dai gaskiya godiya.
To a ƙarshe, me saƙonka ga wanda duk suka taimaka aka samu
To, sakona a nan shine ina kira ga dukkanin al'umma na Hausawa wanda su farfado da al'adunsu a duk inda suke. Wannan ne zai sa su gane cewa lallai 'ya'yansu sun taso da wannan irin tarbiyyar, sun taso kuma da irin cewa lallai suna da su ma al'ada nasu. Amma idan muka bari ba ma irin wannan tarurruka, to gaskiya za a ɓace a duniya cewa lallai baka da al'ada. In kuma baka san inda zaka tafi ba, to baka san ina ne ka fito ba. To kuma muna godiya, kuma muna kira ga Hausawa na ko ina, dan Allah su dinga irin wannan tarurruka, su gane cewa lallai tarurrukan nan shine zai sa na baya su ma su gane cewa suna da al'ada. Muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za ka yi magana da
Honorable Jibrin Muhammad Baban Goshi, wazirin
To, sunana Suraja Bala Salihu, dan wazirin Garki, kuma ni ne mataimakin shugaban wannan ƙungiya mai albarka na matasan Garki Hausa.
Gudana ba, jama'a sai a yi haƙuri, wannan shi ne kaɗai wasan da ba za ta samu gudanuwa.
To, alhamdulillah, wannan taro ne wanda yau shekara ɗaya kenan cir da muka fara shiryawa. Mun fara shirya taron nan tun lokacin da muka gabatar da taronmu na farko, muka ci gaba da shirye-shirye don mu ga cewa an samu tagomashin wannan taron ya kammala.
Na'am, to ya duba da cewar wannan taro ana yin shi ne domin tunawa da al'adu da kuma wajen haɗin kai, me ya kiran ga gwamnati ganin ta riƙa shiga wannan taruka domin ta riƙa taimakawa?
To, kamar yadda kuka sani, gwamnati dai ita ce uba da uwar kowa, kuma mun shirya wannan taro ne saboda haɗin kai da kuma kawo zamantakewa mai ma'ana tsakanin al'umman da suke zaune a Garki Hausa da Garki Gwari da kuma Abuja Municipal da Abujan gabaki ɗaya. Saboda in kuka ga nan wajen, za a ga akwai sarakuna tun daga Fai, akwai sarki, akwai hakimai daga wurare daban-daban da muka gayyace su, sabida wannan taro ne wanda yake kawo haɗin kai kuma yana kawo zamantakewan zaman lafiya a tsakankanin sauran ƙabilu mabambanta harshe. So wannan shine makasudin da muka shirya taron nan, kuma muke son taron da za mu shirya na gaba gwamnati ta shigo don ta kawo nata ɗaukin. Idan ta kawo ɗaukinta, za ta iya controlling wannan taron ya zamanto wani avenue, wani dama ne inda za ta dinga fitar da wayansu tsare-tsaren da take da shi da kuma tsari na zaman lafiya da take son ya wanzu a cikin al'umma.
Sunanka da kuma inda Allah ya baka iko halarci wannan taro.
Ok, sunana Abdulwahab Musa, a sarkin samarin Garki Hausa, kuma SA ne na Minister of Special Duty and Intergovernmental Affairs.
Na'am, to duba da cewar wannan taro ana gudanar da shi a dukkanin shekara, me makasudin da yasa ake gudanar da wannan taro?
Ana daga ciki abin da ya sa muke wannan taro, muna yin sa ne kowane kwana 2 na babban sallah. Idan an yi sallah da kwana 2, taro ne na farin cikin sallah da kuma nuna al'adun gargajiya na Hausawa da Fulani na Najeriya baki ɗaya, amma musamman mazauna Abuja a kuma Garki community.
Na'am, shi wannan taro wani irin darasi ke isarwa?
Taro ne wanda yana isar da saƙo ga dukkan mazauna Abuja da Najeriya baki ɗaya su sani cewa akwai Hausawa da Fulani 'yan ƙasa a Abuja. Kuma wa'annan Hausawa da Fulani 'yan ƙasa ɗin, al'adunsu na gargajiya ba su yada shi ba. Saƙo ne kuma wanda muke ƙoƙarin mu kama matasanmu ko kuma yaranmu ƙanana da suke tasowa da ba su san al'adun gargajiya ba. Muna miƙa saƙo don a gane cewa, su gane cewa iyayensu da kakanninsu suna da al'adu na gargajiya wa'anda suna da fa'ida, suna da asali, suna da tushe. Yaro na daga ciki idan ya je makaranta, maybe a gurin karatu, yana tunanin cewa abin da ya je ya koya a makaranta Shine asalin al'adansa ko kuma wasu abubuwa na Turawa. To muna ƙoƙari ne mu gaya ma 'ya'yanmu cewa mu Hausawa da Fulani muna Abuja, kuma asalin 'yan ƙasa, kuma muna da al'adu, kuma al'adunmu bai gushe ba. Su riƙe al'adunmu hannu bibbiyu, saboda idan ka bar al'adanka to ba ka da usuli. Kamar da Bature ya ce, "When you lose your culture, you have no identity." So muna ƙoƙarin mu gaya mutane cewa culture ɗinmu bai bata ba. 'Ya'yanmu ma muna ƙoƙarin mu sanar da su cewa suna da al'adu kuma kar su bar shi a baya. Thank you so much.
Ina son ci ɗaya daga cikin manyan baki a wannan taron da ake.
To, suna na Honorable Abdulkadir Ayuba Muhammad, Kansila Garki Ward, kuma Majority Leader Abuja Municipal Area Council.
To, duba da cewar wannan taro ana yin shi duk shekara, yaya ka kalli taron bana da aka
Eh, gaskiya alhamdulillah, taron bana gaskiya an ƙara ƙayata shi, ba kaman na bara ba. Dan gaskiya wancan a cikin gari aka yi, kaga mutane kuma ba tare yanda ya kamata ba, amma wannan gashi an kira mutane wajaje daban-daban. Baki daban-daban sun zo daga wajaje, har da sarkin Hausawa na Fai, sarkin Fai, wanda shine jagorancin Hausawa, Hausa Fulani na Abuja gaba ɗaya.
Na'am, duba da cewar za mu kalli yadda ko da yaushe ana cewa matasa su haɗa kai zaman lafiya. Kana kallon wannan taron kamar su ina isar da saƙon haɗin kai da kuma zaman lafiya?
Eh, wannan taron gaskiya yana daga cikin taro kuma na haɗin kai na zaman lafiya kuma gaba ɗaya ƙasa, ba ma wai Abuja kaɗai ba ko a ce Garki, ga ƙasa ma gaba ɗaya. Saboda wani lokaci ana haɗa taron al'adu haka da wasu abubuwa, ana jawo kan matasa ne gaba ɗaya saboda a yi zaman lafiya, yanda kowa zai nuna al'adan shi, wannan ya nuna nashi, wannan ya nuna nashi, kuma mu ƙara haɗa kan kawunan mu gaba ɗaya wuri ɗaya. Tun da gashi nan gashi mun tattaru guri ɗaya, ba wai Hausawan ne kaɗai ba, mutane daga wajaje daban da yarurruka daban-daban sun zo wajen.
Na'am, to duba da cewar kai ne kansila mai ci zaka Garki Ward, me ya saƙon ga al'umma duba da cewar ga zaɓe na tafe na ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar Amaka?
Eh to, yanzu ga zaɓe na ga karatowa, yanzu abinda ya kamata a yi, a duba cancanta da kuma wanda ya kamata da kuma wanda zai taimaka ma al'umma da wanda zai ƙara haɗa kan al'umma kuma.
Na'am, to a ƙarshe me kiranka ga al'umma, musamman na ƙaramar hukumar Amaka?
Eh to, ƙaramar hukuma gaskiya ya kamata ita ma ta ƙara jajirce akan wasu abubuwa wanda za a taimaka ma mutane na ci gaba da wasu abubuwa, wanda akwai sauran wajaje wanda ya kamata a ce an ƙara musu ayyuka, an ƙara naɗa belt, an ƙara matsakaimi wanda zai kawo musu zaman lafiya da wasu abubuwa da na ci gaba kuma al'umma.
Na'am, to shikenan, muna godiya.
To, godiya nake. Yawa, na gode. Dami.
Ya haƙuri, ko da yake muna yana kan jawabi, akwai hakimin Durbi, shi ma yana nan guri.
Kalli yadda taron bana ya gudana daidai wannan lokaci.
Muna godiya.
Eh, alhamdulillah, wannan shekara sai mu ce ma Allah mun godiya.
Mun gode. Ba tare da bata
Da farko dai sunana Ibrahim Garba, wakilin sarkin Garki.
Ya ainihin introducing mana
Inda ka yi magana, wannan shekara shekara ne wanda yake mun yi godiya, mun yi wa Allah Ubangiji godiya ya kawo mu wannan lokaci. Sannan idan muka duba wasu shekarun da suka wuce, ba taba taro haka aka yi wani bukukuwa ba. To amma Allah ya kadara ga wannan shekara matasanmu na wannan Garki suka haɗa kansu da cewa za su haɗu domin su baje al'adunsu na gargajiya. Sa'annan mu kuma wanda muke manyan gari muka ba su goyon baya domin mu ga abun ya tabbata. Saboda haka mu yi wa Allah godiya da wannan lokacin da Allah Ubangiji ya kawo.
Kasancewar sarakuna ko da kiran ku haɗa kai Shin kana kallon wannan taron wani alama ne na cewa ana haɗa kai kuma ana zaman lafiya?
Da wannan za mu shiga ainihin
Eh, insha Allah, kaga duk inda aka ce an haɗa taro, kaga mutane sun taro, yana da alaka da cewa za a haɗa kai. Sannan muna da ganin cewa insha Allah akwai haɗin kai. Ko kafin ma a ce za a taro haka, akwai haɗin kai a wannan gari, ba mu da wani bambanci tsakani.
Sakonka na ƙarshe ga al'umma. Sakonka na ƙarshe ga al'umma.
Sako na da zan ba da shi shine da cewa a haɗa kan juna. Da mun da muna mazaunin nan Garki, da mu Gbagyi da Hausa, dukan mu ɗaya ne. Idan an ka ce ma in yi magana, son ce idan za a yi kira a ce Hausa Gbagyi, domin komi namu ɗaya ne, ba mu da wani bambanci. Sannan muna so mu kara ba kanmu haɗin kai, babu wani nuna bambanci, don garin da babu haɗa kai arziki baya shiga. Muna roƙon Allah zai kara mana haɗin kai a wannan masarauta. Yawo.
Sai dawakai ku yi naku.
A taro ne na al'ada wanda muka saba iyaye da kakanni, kuma muna taya mutanen, particularly mutanen Abuja Garki Hausa District, na wannan ƙoƙari da suka dawo da tarihi. Dama kuma tarihi shine halamun mutane suna rayuwa a wannan gari sama da shekara 100. Muna musu kuma fatan alheri, kuma muna kira ga duk jama'an da suke garin Abuja su zo su yi kallon sallah wani shekara in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ina kira ga al'umma su zama masu biyayya da gwamnati, su zama kuma masu zaman lafiya, kuma su kasance masu neman na kansu.
Sai kama da tausi, in mutum bai baka komi ba.
Wallahi yanzu muka ci, muka haɗi, ai muka zaga duniya, muna gane iya maza da mata na ƙwarai, mata mata.
Zuwa gurin wannan taro. Da Allah akwai mutane da aka yi reserving musu wannan kujeru na musamman. Muna Allah jama'a a yi haƙuri, kuma muna roƙon alfarma kada a yi fushi da Allah. Za mu so waɗanda suke zaune a layin gaba na
Saboda kiɗa Allah.
Shigo kaga za su shigo ne da gudu.
Idan kuka lura a gurin ƙungiyoyi na masu wasan gargajiya da na Fulani kuma sun shigo fili, muna muku godiya, muna muku godiya. Ga sarakuna nan kuma muna godiya. Ga ainihin mutanen nan kuma suna shigowa, muna godiya. Muna godiya ƙungiyoyi, muna muku godiya na musamman. Muna buƙatar mu ba su hanya ga hakimin Garki Hausa, Alhaji Umar Abubakar, yana kan doki da shi da sarkin bayan shi. Muna muku godiya, ga sunan sun shigo. Da makarrabai sarki da duk sauran samari duka muna muku godiya. FCT Abuja, muna maka murna da barka da zuwa sa a yi haƙuri da mu. A Yes, a DJ, welcome nasu. Yawwa. Kafin na manta gaba ɗaya ma, akwai shi ma yayanmu Honorable Haladu Adamu, former council secretary, former councillor, kuma Talban Garki. Muna maka barka da zuwa, Talba. Thank you, sir.
Duka a madadin su, ni su Shehu kun ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.